بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan darasi, wannan majalisi da muke karatu littafin Riyadus Salihin min kalam Sayyidil Mursalin na Abi Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wannan shi ne majalisin mu na 19 a wannan yammaci na Alhamis, kuma wannan masallaci mai albarka na makarantar Nurul Islam da ke Yan Tufani. Yau shi ne 18 ga watan uku, sorry, 28, afuwan, 28 ga watan Rabi'ul Awwal. Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1443, kuma shi ne 4 ga watan 11, miladiya 2021. Muna dai cikin dai babi na babi na uku, babu sabr, wanda insha Allah yau za mu kammala shi. Sauran hadisai uku suka rage mana babi, wanda ala Awal, bismillah, karanta muna hadisai biyu na babin, don magana kusan magana ɗaya ne suke yi.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنها ستكون بعدي أثرة وأمور تنكرونها. قالوا: يا رسول الله، فما تأمرنا؟ قال: تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم. متفق عليه. والأثرة الانفراد بالشيء عمن له فيه حق. وعن أبي يحيى أسيد بن حضير رضي الله عنه أن رجلا من الأنصار قال: يا رسول الله، ألا تستعملني كما استعملت فلانا وفلانا؟ فقال: إنكم ستلقون بعدي أثرة، فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. متفق عليه. وأسيد بضم الهمزة، وحضير بحاء مهملة مضمومة وضاد معجمة مفتوحة، والله أعلم.
Waɗannan hadisai guda biyu da Imam Nawawi ya kawo a wannan babin na haƙuri, hadisin Abdullahi bin Mas'ud da kuma hadisin Usaid bin Hudayr radiyallahu anhuma, hadisai ne masu matuƙar a darussa masu yawa wanda suke da matuƙar amfani a wannan irin wannan zamani da muke ciki, wanda wayewa ta zamani ta haifar da bore wa shugabanni. Ba mun ce abinda demokuraɗiyya ta kawo shi, ta kawo idan shugaba bai abinda ake so ba a mai bore. Za a wanda zai yi bore da wancan siga da sunan demokuraɗiyya, wannan wani abu ne daban, amma baya da alaƙa da musulunci ko? Yawa, musulunci shi ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a cikin waɗannan hadisai da wasu da za mu karanta a cikin wanda suke da alaƙa da wannan babin. Na farko, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa ma'aikin Allah suna da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, innaha satakunu ba'di atharatun. Yanda fa al'amarin yake, ku sani ya ku mutanen Madina, nan bayana za a samu athara. Athara shine kaɗaituwa da wani abun da kai ma kana da haƙƙi a ciki, sai wani ya nuna maka fin ƙarfi, ya dinga fantama da dukiyar da kai ma kana da haƙƙi a ciki. Dukiyar ƙasa, dukkan 'yan ƙasa suna da haƙƙi a ciki. To idan wanda ya samu damar kaiwa gare ta, sai ga ya fifita kansa da amfana da ita wannan dukiyar, ya hana wa sauran 'yan ƙasar ko irin basics na rayuwa ma, abubuwa asasiyat da ake buƙata na rayuwa ya hana musu. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana, Ku sani mutanen Madina, za ku haɗu da wannan athara, al-istitharu bi shay'i, kamar yadda shi Imam Nawawi a cikin ƙarshen hadisi ya fassara shi, al-infirad bi shay'i ko al-istitharu bi shay'i amman lahu fihi haqq, kai ka kadaita da amfani da abu ka hana ma wanda shi ma yana da haƙƙi a ciki. Za ga motocin gwamnati, kai har su jami'an gwamnati, jami'an tsaro da waye, kusan duk suna ma shi wanda ke kan kujerar aiki, alhali za su ma ƙasa ne ko za su yi wa 'yan ƙasa ne ko 'yan jiha, ba shi wannan mutum, shi ma wannan ɗaya ne daga cikin 'yan ƙasar ko 'yan jiha. To ka sai aka yi istithari, kana taba shi, kana yin abin da bai mai daɗi ba, sai haɗa ka da su, dama zama zama ne yawon shi. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa mutanen Madina. Wannan kuma yana da asali. Hadisin Imam Bukhari ya yanko hadisin sai ya babi da shi: satarawna ba'di atharatan wa umuran tunkiruna, fasbiru hatta talqawni ala al. Ya faɗa musu wannan hadisin ne bayan da aka yaƙin Hunayn. Yaƙin Hunayn da aka yi bayan Fathu Makka, ko bayan Fathu Makka da aka yi yaƙi, sai aka samu dukiya mai ɗimbin yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rabu ta da hikimarsa ta shugaba kuma wanda ake ma wahayi, sai ya zaɓi wasu daga cikin wanda ba su daɗe da musulunta ba, duk kwana-kwanan nan suka musulunta a Fathu Makka, sai fifita su da rabo. Ya zaɓi wasu Abu Sufyan, su Uyayna ibn Hisn, su Al-Aqra ibn Habis, su Abbas ibn Mirdas da sauransu. Ya babba su raƙuma ɗari ɗari, wanda duka-duka ko shekara ba su yi da musulunta ba, su daɗe da musulunta, amma sai ya ɗauko su ga waɗanda su tun a Makka, duk rigingimun Makka da su aka yi har aka yi jira aka je Madina. ‘Yan Madinan ma da su suka ba shi masauki, suka ba shi kariya, suka taimake shi wajen isar da wannan addinin, sai bai ba su bisa ga abin da Allah subhanahu wataala ya nuna mai na hikimar yin haka. To wannan sai bai ma ‘yan Madina daɗi ba, musamman mutanen Sarawa, sai bai musu daɗi ba. Sai aka ce, ah, kaji mutum ba mutumin nan ba, ga abin da ya ba, ya zo ya yi irin wannan rabon, ya kwashi dukiyar ya ba mutanen shi, mu bai ba mu komai. To sai magana ta dawo kunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tara su, sai ce a tara mai su yan Madina, Ansarawa kawai yake su, kar wani ya kuskure ya shigo ciki in ba su ba. Sai ya tara su, ya musu huɗuba, yake ce musu: ya ku mutanen Madina, ba na same ku batattu ba, Allah ya shirya da ku ta dalili ta sanadiyata. Ai na same ku a rarrabe, Allah ya haɗa kawunan ku ta sanadiyata. Sannan kuma na same ku wasu ya talakawa, ba irin cin talakawa ba, na same ku talakawa, sai Allah ya wadata ku ta dalili na. Duk lokacin da ya faɗi wata kalma sai su ce: Allahu wa rasuluhu amanu, Allah da manzansa su suka fi cancanta su yi wani gori, ba wani wanda yake da wani abu da zai goranta wa Allah da manzan shi. To da ya gama sai ke cewa ba za ku bani amsa ba? Suka ce: Allahu wa rasuluhu amanu, ba mu da abin da za mu goranta ma da shi. Sai yake cewa inda kun gana ma ai za ku ce kai ma ai ka zo an kore ka, ka rasa inda za ka je, muka ɗauko ka muka kawo ka garinmu. Inda kun gana ma da kun faɗi haka. Sannan kuma ka an kowa ya guje ka, kana cikin tsoro, muka fa'aman naka, muka amintar da kai, muka baka kariya har ka iska yaɗa wannan addini. Yace inda kun gara ma za ku iya gaya ma haka. Suka ce a'a, su ba za su iya faɗin haka. Yace to haba mutanen Madina, ba za ku so mutane su tafi da tumaki da awaki da raƙuma su tafi da su garuruwan ko garuruwan su ba, ko kuma ku je da annabi manzon Allah a garin ku? Me za ka haɗa annabi da ba za su haɗu ba. To sai yake cewa ku saurara, satarawna ba'di fitnatan, na'am, asaratan, satarawna ba'di asaratan wa umuran tunkiruna. Wannan ma da kuka gani na yi wannan bisa ga wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mun, kuma na yi shi ne bisa ga kallon maslaha, domin ita wannan dukiyar dama ta al'umma ce, kuma ana ciyar da ita ne ko ba da ita bisa ga maslaha.
To na ba da ita bisa ga maslahar da Allah ya haska min, ya nuna min, shi yasa ne wannan abu. To amma a nan gaba kuna ji kuna gani za ku samu shugabannin da za su keɓanta da dukiya. Wannan annabi bayarwa ai ba ciye ba, inda ciye ma da sai a samu abin da za a faɗa ko ba ciye ba, baya ba waɗanda yake ganin yana ya ta'allafu qulubahum, ya ja hankalinsu zuwa ga su tabbata akan musulunci, tunda ba su daɗe da musulunta ba. To sai musu wannan ya ce to nan gaba za a samu wanda za su yi muku haka, amma yi haƙuri. Kenan yana nuna maka matsayin mutanen Madina a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawa ƙarshen wancan hadisin na kan yake cewa walau salaka an-nasu wadiyan aw wa shi'aban la salaktu wadiyal ansari wa shi'abihi. Inda mutane za su ɗauki hanya, su ɗauki hanyar wani wadi, irin hanyoyin da suke tsakanin duwatsu su bi, sai mutanen Madina su bi wata hanyar tasu da wani ni hanyar mutanen Madina zan. Ya ce annasu shi'arun, so al'ansaru shi'arun wan nasu ditharun. Mutane, sauran mutane su ne kayan wannan kayan da ke sama, amma su mutanen Madina su ne shi'ar, su ne kayan underwear ɗin da kake sawa sannan ka ɗauko wannan ƙasa. Ma'ana yana nuna irin kusancin shi da su da kuma yadda yake son su. Yake cewa walau lal hijratu lakuntum ra'an min al ansar. In ba dan da hijira ba, to da na zama wani dan Madina, ni ma da na zama ba ansari. Yana nuna musu falalar wannan matsayin da suke ciki. To ya nuna kenan suna da haƙƙi na shugabanci kenan, kuma na suna da haƙƙi a dukiyar al'umma, dukiyar gwamnati ko baitul mal. To amma in suka samu wani, duk da cewa suna da haƙƙi, sai suka samu wani shugaba ya kaɗaita da dukiyar, yana ta fantamawa shi da iyalin shi da duk waɗanda yake so, sauran masu haƙƙi ya hana su. Albashi ma in zai bayar yana gani kamar kuɗin shi ne zai taimaka, kamar taimako zai ma. Yana yi yana gori, yana goranta ma wanda yake biya misali. To irin wannan ya ce su ku yi haƙuri, kar ku tada jijiyar wuya ku ce sai kun yi zanga-zanga kun karɓi haƙƙin, ko sai kun yi fito na fito da shugaban kuma ku kai ku samu naku. Ku yi haƙuri hatta talƙauni alal hawl, har sai kun haɗu da ni a tafkin Alkausara, wanda Allah subhanahu wataala ya alƙawarta wa annabinsa shi, kuma duk wanda ya sha wannan tafkin ba zai sake kishi ba har abada. Kamar yadda aljaza'u min jinsil amal, ai da ma nan duniya an hana musu abun da ransa yake so, abun da rai take matuƙar so shine na dukiya da shugabanci ko. To Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa wanda duk yayi haƙuri ga zaluncin shugabanni, to shi kuma Allah ko ya mai alƙawarin zai sha wannan tafkin. A lokacin da mutane suka fi kowane lokaci tsananin buƙatar ruwa, to shi ko a wannan lokacin to sai Allah ya saka musu da wancan haƙurin, sakamakon wancan haƙurin da suka yi na barin dukiyar ta duniya ko kuma rashin sa ido akan abin duniya, sai ya saka musu da wancan na lahira. Wancan kuma shi abadi ne, in aka sha ba za a sake jin kishi ba. Shi kuma wannan dama kana da mo ka sha, da mo za ka ƙara jin kishi, da mo ka ɗiba, da mo za ka ƙara samun ka ƙara ɗiba. Da dukan dukiyar Najeriya ko dukan mutan dukiyar duniya aka tara aka ba mutum, sai ya yi burin a ce a yi wata duniya a bashi, saboda shi haka rayuwar ta yi, haka Allah ya yi zuciyar ɗan adam. Shi ne annabi sallallahu alaihi yake cewa wa ma wala yamla'u batna ibn adam illa turab, ko kuma magana mai kama da haka. Ba abun da ke cika cikin ɗan adam ya cika burinsa in ba ƙasar kabari ba. Ma'ana sai ranar da ka kwanta dama aka binne ka, to ranar burin ya ƙare. Amma in ba in dai da rai, kullum kana ta tunanin gaba ne, kana ta tunanin ƙari. Wannan bari mu karanta wannan hadisin da wasu hadisai da Imam Bukhari ya ambata a ƙarshen wancan babin na karanta guda shida, wannan hadisin da wasu. Satarauna ba'adi asaratan, fifiko ko kaɗaituwa da dukiyar da kuma kuna da haƙƙi, ko kuma kaɗaituwa da mulkin da kuma kuna da haƙƙin a baku, sai a ƙi baku, sai ya zama sai ɗan wanda yawa mutum wannan shugaban wata hidima, ko wanda yake da wata Alaƙa da shi ko wanda yake da wata falala da shi tsakanin shi da shi shine zai ba mulki. To ku yi haƙuri. Wa umuran tunkiruna, haka za ku ga wasu al'amura wanda za ku kyamata yana tafiyar da al'amura. Qalu ya rasulullahi fama ta'muru? To wani shawara za ka ba mu? Wani umarni za ka yi mana idan an waye gari mun tarar da wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi yana daga cikin alamomin gaskiyar annabtarsa, domin a lokacinsa babu wannan, ba wani shugaba da yake kwashe kuɗi ya ɓoye, ba wani shugaba da yake kaɗaita da dukiyar gwamnati shi da danginsa kawai. Amma ya faɗi haka kuma sai gashi ya zo ya faɗi da shi da khalifofinsa duk ba a samu sun yi wannan abu ba, saboda waɗannan sun yi ne ala mishkatin nubuwa ne. Shi kuma wanda duk yake abu a bisa wannan hasken ko a ƙarƙashin wannan hasken, ba za ka same shi da wannan haɗama ba. Kaga maslaha al'umma ita ce gaba akan komai, ba lokacin da mulki ya koma na 'yan kasuwa ba. Ƙala da suka ce nemi shawararsa kowane umarni zai ba su, yake cewa to adduna alhaqqa alladhi alaikum, ku ba da haƙƙin da yake kanku. Wani haƙƙi ne yake kan mu ta ɓangaren shugabanninmu? Haƙƙin da ke kanmu a wajen gare su shine mu yi masu da'a, mu masu biyayya, matuƙar ba sun yi umarni da sabon Allah ba ne. Ko a kaddara ma ko sun yi umarni da sabon Allah, ba ce ka mai fito na fito ba, iyaka dai ba za ka yi abin da aka ce kai ba, amma ba za ka yi fito na fito da shugaba ba. Wannan shine aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Zan karanta har da wasu ka'idojin ka'idar da Ahlus sunna suka ka'ada akan wannan babin, wanda Imam Tahawi ya kawo a cikin littafin sana Sharh Aqidat Tahawiyya, Ibn Abi Izz al-Hanafi kenan. Yace to ku ba da haƙƙin da ke kanku na da'a. Yana abubuwan guda biyu. Kai abin da yake wajibi akan ka mai da'a, ko kar ka mai fito na fito. Shi kuma abin da ke wajibi a kansa menene? Ya yi adalci. To idan wani ya ƙi yin wajibin shi, dalili ne na kai ka ƙi naka? Ba dalili ba ne ba. So in ka ce haka, idan wani ya saba kai ma za ka saba, to ka zama imma'a, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yakun ahadukum imma'atan yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu ma'ahum wa in asa'u asa'tu. Kar wani kaɗayan ku ya zama mai ake ce mashi mai bakin ganga ne kenan, ko kuma fasarar da Abdullahi Mas'ud ya mai imma'a shine alladhi yajri ma'a kulli rihin, ko duk wanda ya zo ya ja shi sai ya tafi, wanda bai da ra'ayi. To kar ka zama haka. Nabi sallallahu alaihi wasallam, kar ɗayan ku ya zama imma'a, ya ce in mutane sun kyautata ni ma zan kyautata, in ba su kyautata ba shi ma zai munan aiki. A'a, ya ce wani wa in ahadukum nafsa, to ɗayan ko lalle ɗayan ku ya zaunar da kansa, ya tsayar da kansa, ya zama yana tsayuwa independently da ƙafafunsa, ba ya dogara da wani ba ne, yana bin nassoshin Qur'ani da hadisan Annabi ne kawai, ba ya ga kan yanda mutane suke yi sannan zai yi. Ya tsaya da kanshi, in ahsana nasu an yahsu an tahsinu ma'ahum wa in asa'u an tatajannabu isa'ata. In sun kyautata ku kyautata, in kuma sun munana ku kuma ku nisanci wannan mummunan aikin nasu. Kenan idan mutum a kaddara shugaba bai adalci ba, ba dalili ne na kai maka mai bore ba. To amma demokuraɗiyyar zamani ita ba haka ba ne ake kalla abu ko yau ha akwai opposition da ake so a ji ana caccakar shi shugaba. Wannan tsarin su ne ko yawa tsarin su ne, amma baya da alaka da musulunci. To kai da kake musulmi da kake musulunci yake regulating rayuwarka, to bai kamata a ce ka manta da ka'idojin da addinin ka ya shimfiɗa ma. In kun yi wannan wajibin da ke kanku, haƙƙinku da ke hannunsu wanda ba su ba ku ba, wa tas'aluna Allah alladhi lakum, sai ku roki Allah ya ba ku haƙƙinku da ke hannunsu, amma kada ku yi fito na fito da su. Bari mu karanta hadisin Usayd ibn Hudayr, sai mu karanta wancan hadisin da nace na Imam Bukhari. Wa an Abi Yahya Usayd ibn Hudayr radiyallahu anhu anna rajulan min al-ansari qala, lalle wani mutum daga mutanen Madina ya ce, ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ala tasta'miluni kama sta'amalta fulanan?
Ni ma ba za ka bani aiki ba kamar yadda ka bai wani aiki. Ya ga an bai wani aiki, an tura shi wani ɓangare, misali an tura shi wani gwamna misali a wani ɓangare, sai yake ganin cewa ya kamata shi ma ai da shi ma an ba shi mulki. An ce kamar da Hafiz ibn Hajar ya kaito, kamar Amr ibn al-As aka baiwa mulki, aka baiwa wani ɓangare na wani masuliya na gwamnati. Sai wannan bawan Allah yake cewa to shi ma a bashi irin yadda aka baiwa wancan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa, qala innakum satarawna satalqawna ba'di atharatan. Ku sani ya ku mutanen Madina, za ku haɗu da nuna fifiko bayana, za ku haɗu da nuna fifiko a bayana, ma'ana mutane su zo su mulki, su zama shugabanni a al'umma waɗanda ba za su kula da haƙƙinku ba. Kuna da haƙƙi mai girma da ya kamata a baku. To in an samu waɗanda suka fi suka kaɗaita da wannan dukiyar gwamnatin suka hana ku, fasbiru, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wannan shine wajibi. Mahallin shahidin da hadisin yake, tunda muna babin sabar ne, ku yi haƙuri hatta talqauni alal hawl, har sai kun haɗu da ni a tafkin Alkausara. Muna roƙon Allah ya sanya muna cikin wanda za su sha daga wannan tafki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faɗinsa, hadisai sun zo da ya tare yawa wanda har sun kai marhala ko martaba na tawaturi akan abin da ya shafi, amma tawaturul ma'anawi akan abin da ya shafi wannan tafkin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun zo da sun nuna irin kalar ruwa, wa huwa abyadu min al-laban wa ahla min al-asal wa atyabu min al-misk. Farinsa ba irin ruwan da ka sani, an dai kira shi tafki ne, ruwa ne, amma ba irin ruwan da ka sani ba ko dama abubuwan aljanna sun tara suna ne da na duniya yawa. To a wannan sifar sai ga za ka gane haka. Mu tafkin mu na duniya ai ruwa ne, kuma ruwan wani lokaci ba zai sha ba. Aha, to na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fari ne, ruwan fari ne, ya fi nono haske, sannan kuma ya fi zuma zaki, sannan kuma ya kanshi yake, ya fi turaren almiski kanshi. Sannan faɗinsa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mana cewa tafiyan wata ɗaya ne. To ko da dai jan gindi mutum yake yayi wata yana tafiya, ka san ai faɗi yana da faɗi a ko balle a ce, tunda yawanci irin wannan misalan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan buga su ne akan abun hawa matafi, a ce yayi tafiyan wata ɗaya. To a ce kan raƙumi ne yake tafiya kan tafiyar wata ɗaya, ka san dai akalla ya faɗin Najeriya yawa. To wannan faɗin shi kenan. Sannan kuma adadu abun nan nujumu, abun nan akwabu, kofunan da ake amfani da su, adadu nujumis sama, yawan taurarin sama, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi. Sannan kuma sifar waɗannan kofunan irin sifar waɗancan taurarin wajen haske da sheƙin da suke. Sannan kuma daga cikin sifofin shi, in mutum ya sha shi ba zai sake kishi ba har abada. To amma akwai hatsari, wani abun tsoro da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu za su zo su ya hango su yadda don Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bakin wuri, shi ke baiwa mutane su sha. Wasu sun tunkaro wurin, sai ga mala'iku sun tare su, sun kada su baya. Sai ya zo yana kiran, sai ce usaihabi, usaihabi, ai waɗannan jama'a ta ne, mutane na ne, al'umma ta ne, a bar su su zo su sha mana. Sai su ce la, sai innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. A ba mutanen ka ba ne, baka san abin da suka kaga ba bayan ka, yan bid'a ne. Musulmai ne, eh musulmai ne, amma sun kagi wasu abubuwan da sun saba ma hanyar da kake kai su. Wannan yasa aka yi waje da su, aka yi nesa da su, aka yi wuta da su. To wannan yake nuna maka hatsarin bid'a da kage a cikin addini. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya wa kadhalika najzi al-muftari. Wanda suka riki dan maraki na lokacin Annabi Musa alaihi salam, to wani fushi za su haɗu da wani fushi daga wurin ubangijinsu da kaskanci a rayuwar duniya. Allah subhanahu wataala sai yake cewa kadhalika najzil muftari, haka muke sakan kawa ɗan bid'a da mai kage addini, ya kago wani abu ya lankaya shi da addini da nufin ma lada za a samu, bancin ya saba wa Allah, zunubi yake ɗiba, shi kuma yana ganin lada yake samu. To Allah ya mai alƙawarin wulaƙanta tun a nan duniya, sannan wannan wulakancin da zai haɗu da shi a lahira, Allah ya tsare.
Na'am, har wannan hadisin, bari in karanta wasu hadisai daga cikin hadisan da Imam Bukhari ya ka buɗe wannan babi. Ya yanko hadisin ne sai babi da shi, wanda dama ɗariƙar sa ne. Matuƙar dai zai iya samu abinda zai bashi ma'anar babin da yake so a cikin nassin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba zai kawo gare shi ba. Da sai ƙara babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke bayanin faɗin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi: satarawna ba'di atharatan umuran, ko da ya kawo shi satarawna ba'di umuran tunkiruna, za ku sami wasu al'amura a bayana wanda za ku kyamata, ba su dace da hanya ta ba. Wa qala Abdullahi ibn Zaid ibn Abi Asim al-Mazini radiyallahu anhu: qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: isbiru hatta talqawni ala al-hawd. Waɗannan hadisan guda biyu, wancan da yayi babi da shi da wannan na biyu, duka mu'allaqat ne ko mu'allaqatu al-Imam al-Bukhari, wanda mun san ba sa cikin sharadin shi ko ba sa cikin sharadin shi, wannan da ka'idar da ya sanya ba zai fitar da hadisi sai ya cika ta. Amma in ya kawo hadisi da irin wannan sigar ta kai tsaye, sigatul jazmi, to yana nuna hadisin ya inganta. Kawai dai ya ga dama ne ya canza usulubi ya kawo shi da wannan siga. To yake ta isbiru hatta talqawni ala al-hawl, ku yi haƙuri har sai kun haɗu da ni akan taukin alkausar. Sai ka wannan hadisin na Abdullahi ibn Mas'udin, dan yanke isnadin saboda abin nan lokaci. Qala qala rasul lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: innakum satarawna ba'di atharatan wa umuran tunkiruna. Za ku samu fi nuna fifiko a bayana da wasu al'amuran da za ku kyamata. Qalu: fama ta'muruna ya Rasulullah? Mi wani shawara zaka ba mu ya aikin Allah? Qala: addu ilaihim haqqahum, ku ba su haƙƙin da ke kanku, su shugabannin kenan. Wa sallallahu haqqakum, ku roki Allah ya ba ku naku. Na biyu, daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tabbata gare shi ya ce: man kariha min amirihi shay'an, wanda duk ya kyamaci wani abu daga shugaban shi, falyasbir, to ya kenan abin zai faru. Dole za ka ga abin da baka so, kila sa dokoki da kila shi shugaban yana hango kila maslahar ka ne ko, amma kai baka san, baka hango, baka gano maslaha ce ba. Don za ka kyamaci wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bore za ka yi ba, sai ka yi haƙuri. Wa salwa fa innahu, ku yi haƙuri, fa innahu man kharaja min as-sultan shibran, duk wanda ya kuskura ya fita daga da'ar yi wa shugaba da'a ko taki ɗaya, shibr shine taka ɗaya ko haka ne ko haka, wannan daidai wannan tsawon, duk wanda ya ƙi wa shugabansa da'a da gwargwadon wannan faɗin, mata mitatan jahiliya, to sai ya mutuwa ta mutanen jahiliya, ba mutuwan musulmi lokacin musulmai ba. Kaga abin ba ƙarami ba ne ko ya kar ka rudu da propaganda yancin dan adam ko wanda zai yi wannan harkar yan adam ya je ya harkar sa, amma baya da alaka da musulunci ko ba musulunci ba ne. Wannan kuma za ga ɗariƙa ce ta musamman Shi'a sun fi kowa wannan ɗariƙa sau a thaurar Iraniya, alharas al-thawri masu ke kira su alharas al-thawri, su abin nan ɗin wanda suke sojojin da ke ba sojojin Iran, haka ake kiransu, saboda kawai zanga-zanga ce, saboda ta hanyar zanga-zanga aka kafa gwamnati da aka yi wa sha, aka kawo shi ma wannan ɗan ƙaramin arna aka kifa, aka dasa a wurin Khomeini, ya yi da'awar ya kafa gwamnatin musulunci, wanda su ne suke ta duk inda wani zanga-zanga yake, musamman a ƙasashen musulmai, suna daga cikin masu an gaza wutar yinta, saboda sun san ba za ta kai musulmi a tudun mun tsira ba, sai dai abubuwa su ƙara dagulewa. Tarihin zamani da muke ciki duk ya nuna mana haka. Ƙasashe don muna gani tun da suka fara wannan zanga-zanga ba inda aka je, ana nan inda ake, wasu makai amma sun koma baya ne nesa. Mutum ya karanta tarihin Libya a lokacin Gaddafi, da irin cikin daular da suke ciki, irin daɗin da suke sha, A lokacin Gaddafi aka ce azalimi ne, kaza kaza, aka yi kifar da shi. Yanzu ka je ka ga, ko in ce ka je ka karanta wani hali suke ciki yanzu, wanda ya nuna maka wannan hanyar dama ba ta kai mutane ga natija mai kyau. Hadisi na uku a babin, hadisin Hammad ibn Zaid, shi ma dai kala zuwa ga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: man ra'a min amirihi shay'an yakrahuhu, wanda duk ya ga wani abu daga shugabansa da baya so, falyasbir alayhi, ya haƙura akan wannan abun, kar ya fito na fito. Fa innahu man faraqa al-jama'ata shibran, domin fa yanda al'amarin yake, wanda duk ya rabu da jama'ar musulmai, al'ummar musulmi taƙi ɗaya, mata ya ji har ya mutu, to illa mata mitatan jahiliya, face sai ya yi mutuwa irin mutuwar mutanen jahiliya wacce babu shugaba a tattare, babu mutum ya mutu ba a ƙarƙashin shugaba ba. Na gaba, an Junadata ibn Umayyata qala: dakhalna ala Ubadata ibn Samit, cewa mun shiga wajen Ubadata ibn Samit radiyallahu anhu, wa huwa maridun, yana halin rashin lafiya. Qulna: aslahaka Allah, hadithna bi hadithin yanfa'uka Allah bihi sami'tahu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce Allah ya shirya, Allah ya shirye ka, ko Allah ya ma albarka, ko Allah ya gyara ka, ka ba mu wani hadisi da ka ci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai amfane ka kuma ya amfane mu kenan, wanda ka ji shi daga Annabi. Qala: da'ana annabi sallallahu alaihi wasallam fa bayana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mu, sai muka yi mashi mubaya. Bayan hadisin, wannan hadisin ne Imam Bukhari ya kawo shi a taƙaice, amma ya sake fitar da shi a wani abin nan ne, wani hadisin nafsin dai wannan hadisin na Ubadah bin Samit. Qala: bayana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'ati, mun yi Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya akan ji da biyayya, mu ji daga shugaba in ya ba da umarni, sannan kuma mu mashi biyayya. Fil usri wal yusri, wannan biyayyar da za mu mishi da ji da za mu yi na maganar sa a cikin halin wadata da halin tsanani, kowane hali ya umarce mu, wajibi ne mu mai shi biyayya. Wal manshaqi wal makra, a halin da muke cikin nishadi da halin da muke cikin a tilasta ma aka yi, shi ma dai duka Annabi ya ce mu yi haƙuri, mu yi biyayya. Wa ala atharatin alaina, haka in ma an nuna fifiko akan mu, mu yi haƙuri, mu yi biyayya. Wa alla nunazi al'amra ahlahu, kuma Annabi ya karɓi mubaya'ar mu kan mu kuskura mu yi rigima da mutane. Allah nunazi al'amra ahlahu, ko kar mu yi jayayya da masu al'amari, mu yi jayayya da su, ma'ana masu mulki, kar mu yi fito na fito da su, mu nuna mulkin su muke so, kar mu yi wannan. Mu dai mu je mu bauta wa Allah, mu yi ƙoƙari mu haɗu da shi salim alim, don shugabancin ba daɗi ne da shi ba. A nan duniya ne za a gan shi har sayan abin nan ake yi, ko har sayan katin ake ce mashi katin rijista, katin rijista ma ake saya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutane su guje shi. Abu Zar da ya tambaye shi ya ba shi mulki, sai ya cewa: la tawallayanna ala ithnayn, kar ka kuskura ka zama shugaba ko da mutane biyu ne. Wala tawallayanna mala yatim, kuma kar ka kuskura ka jibinci dukiyar maraya. Sai da ya ce ni inni araka da'ifan, kar ka, ina ganin kana da rauni ya Abu Zar, to kar ka kuskura ka shugabanci mutane ko mutum biyu, saboda matsala. Yake cewa wani hadisin: fa inna yawmal qiyamati khizyun wa nadama, ranar alkiyama bakin ciki ne da kunyata da nadama. Eh, a nan kan za a yi takara har ila a ba da cin hanci don mutum ya zama ya samu ya kai kujera. Saboda me? Saboda jahiltar matsalar da ke ciki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar mu Allah nunazi al'amr ahli, kar mu yi jayayya ga da masu shugabanni a mulkin su. Wa an naqula bil haqqi haythu ma kunna, mu faɗi gaskiya a duk inda muke. Wannan kuma haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka tarbiyyar da ya musu, ba za su taɓa faɗin abin da ba haka yake. Kunna la nakhafu fillahi lawmata la'im, kuma wallahi mu ba ma tsoron, ba ma jin tsoron zargin mai zargi, in ji Ubadat bin Samit radiyallahu anhu. Hadisin kusa da ƙarshe da muke karantawa na Imam Bukhari, okay. Sai yake cewa faƙala fi ma akhadha alaina, shine wannan hadisin da na karanta na ƙarshe kenan yanzu. Ko? Hadisin ƙarshe, hadisin Usaid ibn Hudayr أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: استعملت فلانا ولم تستعملني. Annabi, ka bai wa wani shugabanci, me yasa ni ba za ka bani ba? Qala innakum satarawna ba'di atharatan. Wannan hadisin da muka karanta. Daga cikin abin da suka faɗa a sharhin a ƙarƙashin wannan hadisin, ina son yi ƙari akan wancan, wa fi hadis Ubada bin Samit anna bayana annabi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'ati fil man fi mashaqqina wa makrahina wa usratin alayna wa usrina wa yusrina wa athratin alaina. Wancan dai abin da muka karanta. Wa alla nunazi al-amra ahlahu illa an tarau kufran bawahan indakum min Allah fihi burhan. Ko sai fa inda za ku yi fito na fito ko kuma ku ƙi yin abin da shugaba ya ce, ku ƙi mai sam sam da da'a, sai fa in ya aikata kafirci, kuma kafircin bawa, ai zahir alal, wanda baya ɗaukar wani tawili. Kuma ka san irin wannan kafircin ba kai ne za ka gane shi ko malamai ne za su iya gane cewa wannan kafirci. Tana yiwuwa mutum ya faɗi kalma ta kafirci amma ba zai kafirta ba, ko tana yiwuwa ma ya aikata aikin kafirci amma ba zai kafirta ba a haƙiƙa, ko saboda sai an kawar mai da shubuhohi, kuma sai an abin nan ɗin mawane da za su hana wannan hukuncin kafirci ya tabbata a kan shi. Inda kun min Allah fihi burhan, wanda kuna da hujja ƙarar daga Allah subhanahu wa ta'ala. في هذه الأحاديث حجة في ترك الخروج على أئمة الجور. A cikin wannan hadisan da muka karanta guda biyun nan da waɗanda muka karanta daga Sahih Bukhari, akwai hujja karar da suke nuna gujewa shugabanni ko gujewa yin fito na fito da shugabanni azzalumai. Azzaluman ne, amma ba ce ka yi fito na fito da su ba. Walzumu sam'i wa ta'a, kuma hadisan sun koya mana mutum ya lizumci ji da biyayya wa shugabanni. Ba lalle ba bai kamata ko bai a halatta wa mutum ya yi fito na fito da su ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shugabanni da za su zo daga baya cewa ya akhuduna minhum al-huquq, za su riƙa karɓa haƙoƙi daga mutane. Duk inda wani haraji yake za ga ba sa manta, akwai masu zuwa su karɓa. Duk inda kai wani abin da bai dace da dokokinsu ba, suna sa suna gani, za a zo a taka ma burki. In abin da ya kamata a saka ka biya haraji ko tare wannan saba wa ka'idar da ga an maka. Duk inda wani haƙƙin su yake ba sa mantawa da shi, amma haƙƙoƙin mabiya shine za a ga ana sakaci da su. Wa yasta'thiruna biha, wannan hukukin da suka karɓa kuma sai kaga sun keɓanta da su, su kaɗai suke jin daɗi, komai da dukiyar gwamnati za su. Wanda kuma kamar yadda suke yin komai da dukiyar gwamnati, kai ma kana da haƙƙi a kai. To amma duk da haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ka musu fito na fito ba. Wa yukthiruna biha man la tajibu lahu al-athara, kuma su fifita wani da wannan dukiyar wanda bai kamata a fifita shi da su da wannan dukiyar ba. Wala ya'diluna fiha, ba za su yi adalci ba. Wa amarahum, Annabi sallallahu alaihi wasallam umarci sahabbansa ko umarci al'ummar sa bis sabri alaihi, ya umarce mu da cewa mu yi haƙuri akan su, waltizami ta'atihim, da kuma lazimta yi masu biyayya, ala ma fihim min al-jawr, duk da abin da suke da shi na zalunci. Duk da zuwa ƙarshen abin da Ibn Battal ne, sharhin Ibn Battal na Sahih Bukhari, na ɗauko wannan maganar da na karanta. Akwai ƙa'ida da nake cewa zan karanta kafin mu ci gaba.
Al-Imam al-Tahawi a cikin Sharh al-Aqidah at-Tahawiyya, Ibn Abi al-Izz shi ya kawo wasu ka'idoji na ka'idojin Ahlus Sunna wal Jama'a game da abin da ya shafi mu'amala da shugabanni da kuma musulmin da yake ya saba wa Allah, ya yi wani abin da ana ga sabon Allah ne, to ya kamata a yi mu'amala da shi. Qala wala nara saifa ala ahadin min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mu ba ma hukunci da halaccin falle kan wani, falle wuyan wani daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma ganin haka. Illa man wajaba alaihi saifu, sai fa wanda takobi ya wajaba a kansa. Wanda takobi ya wajaba a kansa kuma shari'a ta mana bayanin shi ko wanda ya kashe wani sai a kashe shi, ma ba a ce kai ka kashe shi ba, ko ita hukumar ne aka ce ta yi wannan aiki. Ko wanda ya fita ya yi ridda daga addini, shi ma in ya yi riddan ba a ce kai ka ɗauki hukunci a hannunka ba, hukuma ne aka ce ta ɗauka. Idan hukuma ƙin ɗaukar hukunci da hukuma ta yi ba shi ne zai halatta ma kai ka ɗauka ba, ko ba shi zai halatta wa mutum ya ɗauki hukunci a hannunsa. Kamar yadda muka faɗa a farko, don wani ya saba wa Allah ba shi zai yi garantin ka kai ma ka saba wa Allah. Kai ana tunanin za ka fi shi tunani ne, za ka fi shi hankali ne, sai ka yi abin da Allah ya ɗora maka, ka bar mai shi nashi tsakanin shi da ubangijin shi. Ƙa'ida ta biyu ke cewa wala naral khuruja ala a'immatina, kuma ba ma ganin a yi fito na fito da shugabanninmu, wa wulati umurina, da majibinta al'amuranmu, wa in jawo ko da sun yi zalunci, ko da sun yi zalunci. Za ga har suna kafa babi magabata akan cewa halacci ko ingancin yin sallah a bayan shugaba a zalunci. Imam Bukhari ya yi babi a wannan. Sai zai nuna maka in ka ga wani ya ƙi bin wani da ta da'awar cewa wancan azzalumi ne, to ba akan aqida Ahlus sunna yake ba, in ma akan take to ya jahilce ta ne, saboda wancan tsakaninsa da ubangijinsa ne, wannan kuma kai ba ruwanka da wancan. Wala nad'u alaihi, kuma mu ba ma musu mummunan addu'a, domin in ka musu mummunan addu'a abin ya rikice duk da kai za a haɗa. Kamar wanda zai shiga mota ne ya yi mummunan abu ya ce Allah kar Allah ya sauke su lafiya, in ta faɗi shi ma duk da shi za a haɗa. Sai in kai wa shugabanka mummunan addu'a aka ba a samu nasara ba, kai ma ta shafe ka. Don haka mu aƙidan mu ta Ahlus sunna ba a yi wa shugaba mummunan addu'a, ana mai addu'an gyaruwa ne, ana mai addu'an gyaruwa ne da tabbata akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala nanzi'u yadan min ta'atihi, kuma mu ba ma fasa yi musu biyayya, ba ma cire hannunmu daga musu biyayya, wajibi ne akan mu musu biyayya. Qala wa nara ta'atahum min ta'ati Allahi azza wa jalla faridatan, kuma mu muna ganin yi musu biyayya yana daga cikin yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a, kuma wannan wajibi, wannan farilla ne musu biyayya. Ma lam ya'muru bi ma'siyati, matuƙar dai ba su yi umarni da abin da yake sabon Allah ba ne. Wa nad'u lahum bis salahi wal mu'afa, kuma muna musu addu'ar gyaruwa da samun tsira, addu'ar samun tsira da kuɓuta daga dukkan wasu bala'o'i. Irin yadda kake so ma kanka alheri, to ana so ka so ma shugabanka alheri. Imam Ahmad rahimahullah duk da wahalar da ya sha a hannun su Ma'mun da Mu'tasim ne, na ban manta ba, Mu'tasim da Ma'mun, kamar shugabanni dai guda uku duk suka yi ta azabtar da shi. Amma duk da haka yake cewa inda ya san yana da wata addu'a da in yayi Allah zai karɓa, to da shugaba zai ba, da shugaba zai ba. Saboda me ya ce? Saboda idan shugaba ya yi nasara, dukkan al'umma ne suka yi nasara, amma shi nasararsa shi kadai ta sha, shi kadai ta sha. To haka ya kamata mu riƙa kallon al'amura. Wa qala wa qad qala rahimahullah shi Imam Tahawi, wala nashhadu alaihim bi kufrin, kuma mu ba ma wa shugaba ko wani daga cikin al'ummar musulmi shaida cewa shi kafiri ne shi, wala bi shirkin ko cewa mushriki ne shi, wala bi nifaqin ko a ce mai munafiki, Ma lam yadhhar minhum shay'un min dhalik, matuƙar dai ba abu kafircin bai fito ƙarara kamar da Annabi ya faɗa ba, matuƙar munafincin ko munafa ko shirka bata fito ƙarara ba wacce ba ta ɗaukar wani tawili ba. Wa nazaru sara'irahum ila Allah azza wa jalla. Al'amma abin da ya faku ya zama sirri, muna baiwa muna barin shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi zai musu hukunci akan haka. Wannan yana nuna maka hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wayannan hadisan, saboda ya san wannan abun bai da daɗi, yana da ƙona rai. Ka ji kana ci da ƙyar, kana ci da ƙyar malam, kana wani kana ji kana gani ‘ya'yanka suna zaune a gida, ba za ka iya biya musu kuɗin makaranta ba, ta a halin da cewa ƙasarka da kake ciki tana da kuɗi. Kana ganin ɗan shugaba, ‘ya'yan shugabanni ko ‘ya'yan musamman ‘yan siyasa wanda suke madafun iko sun tura ‘ya'yansu ƙasashen waje, duk a can suke karatu. Amma ya lokacin da wani daga cikin manyan ƙasar nan ‘ya'yan shi dai suke yi a London, kamar yadda kake zuwa ko kamar a ce Debola, ka tura yarinka ta je Debola su yi karatu ta dawo. To shi 'ya'yan shi a London suke ake tura su da jirgi, an shirya jirgin da komai nasu. Aski in yaro zai yi sai London zai je, ko za a tashi jirgi shi kadai saboda dukiyar al'umma. Ya samu dama ko an samu dama an kai ga dukiya. To kaga wannan dole ya kona mare. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da wannan zai kona mare bai ce kai fito na fito ba, saboda shi fito na fito bai haifar da alheri. Ba a taɓa samun wani yayi bore a tarihin al'ummar musulmi ba yayi nasara, babu shi. Kamar su Ibn Taymiyyah suke haka tuwa, duk wanda yayi bore to ƙarshen ta za ga baya yin nasara. To shi yasa kuma za a ga zubar da jini yake haifar, saboda shi shugaba in kai fito na fito da shi, to ai shi yake da jami'an tsaro, komai nasa ne. Ba inda za ka je ka tsira ka ɓuya ka ce ka guje mishi, sai ka bar ƙasa. Ko ka bar ƙasa za su iya, akwai wannan yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa, za a iya na ɗauka a dawo da kai, kamar yadda muka gani kwanan nan ko da aka yi wa wani, shi ma yana ya gudu ya tafi wata ƙasa ba amma sai inda yake ba, amma sai gashi an naɗo shi an dawo da shi. To abu zaman ka lafiya ka yi haƙuri, eh an ji an ma ba daidai ba, tabbas ba daɗi, to amma ka yi haƙuri, saboda in ka ƙi yin haƙuri abin da zai haifar bala'i, to kai za ka faɗa ciki, ba za ka yi nasara ba, haka sauran al'umma za ka ja musu. Sannan daga cikin aƙidar Ahlus Sunna a wannan babin, idan a ƙaddara wani sai ya yi tawaye wa shugaba, sai ya karɓe mulkin, ya zama yanzu shine shugaba, to kuma dole a ga wannan da ya karɓi mulkin biyayya ko, saboda in aka rabu to zai haifar da zubar da jini ne wanda ba za ka yi tsammani. Da haka al-sultanul mutagallib tajibu ta'atuhu. Shi ma idan mutum ya galaba, ya fito na fito da gwamnati, ya yi nasara ya karɓi mulkin, to haƙura ake yi. Shi ma wancan da aka kifar sai a bashi haƙuri ya haƙura, don in bai haƙuran ba aka ce za a yi fito za a yi ta faɗa, to ɗan ƙasa ne, al'umma ne, talaka su za su ji a jikinsu. Bari mu samu ƙarasa wannan hadisin na ko fadar.
وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أيامه التي لقي فيها العدو انتظر حتى إذا مالت الشمس قام فيهم فقال: يا أيها الناس، لا تتمنوا لقاء العدو، واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم منزل الكتاب، مجري السحاب، وهازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم. متفق عليه، وبالله التوفيق.
Na'am. Wannan dai hadisan da muke karantawa na wannan babin, kamar yadda nace, suna da matuƙar amfani da darussa da ya kamata mu lura da su. Za mu ga waɗanda suke sun ɗan kauce daga hanyar tafarki na Ahlus Sunna suna hura wutar yin fito na fito da shugaba. To amma ba sa yin da ba a yin nasara. Za su rubuta littattafai, eh ba rubuta littafi ne dalili. Shin abin da ka rubuta haka ne? Eh haka ne, ko kuma tsabar ra'ayinka ne ka karkato da nasoshi ne da suka dace da ra'ayinka? Malamai wasu 'yan zamani wanda suke karanta karatu sun sani Da suka fito su suka halatta wa mutane yin fito na fito da shi, har yanzu suna kan wannan ra'ayi. To amma kuma tajirba ta nuna babu nasara a wannan hanya. Har a lokacin suna ganin irin mutane malaman Saudiya kawai malaman gwamnati. Har yanzu mutum yana nan zaune bai san alaƙar mutum da Allah, bai san alaƙar malami da Allah ba, amma yana nan in yayi aka ce wani ne ya faɗa, ɗan Saudiya misali ko ɗan wata ƙasa ta Laraba, sai kai Allah ya wani da Allah malaman gwamnati. Eh, malaman gwamnati ne, malaman gwamnati ne da suke kan koyarwar da addini ya zo da ita. Wanda kuma ya saba musu yake ganin ya bi hanyar da ta dace da demokuraɗiyya yau. Domin yawancin wannan 'yan zamani yau, abin da nake so in ja hankalin mu akan shi, irin mutane ne da suke kira, ake kira hadasiyu, hadasi ko kuma modernist, wanda su abubuwa na zamani suke so. Duk musuluncin ma ana son ka yi wanda ƙasashen Turai suke so. Ko akwai irin musuluncin da Amerika take so, in kana yin shi to baka da ba za su fara da kai ba, saboda sun san bambancin kai da su baya da yawa. To irin wayannan malaman da suke ƙoƙarin sai sun gamsar da bature ya gamsu da abin da suke kai, to su ne suke kawo mutane wannan barakan na tunan cewa a yi zanga-zangar ya halatta a yi. Eh, a demokaradiyyance ya halatta su yi a demokaradiyya, amma a musulunce ba mu da ita. Ba product ɗin musulunci ba ne, product ɗin waɗanda ba musulmai ba ne. طيب، وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أيامه التي لقي فيها العدو. Shi wannan ba Allah Abu Ibrahim Abdullahi bin Abi Aufa, Allah ya kara masa yadda shi da babansa, ya ce lalle Annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya kasance a wasu cikin wasu kwanakinsa da ya je yaƙi, ya haɗu da maƙiya a ciki, ma'ana a wurin yaƙi. Annabi ya ce, yau yake annabi intazara hatta idza malat ash-shamsu qama fihi, sai jinkirta har sai da rana ta yi zawali, ko sai da rana ta yi zawali, ma'ana zafin ta ya ragu, a inuwa ta ɗan fara yadda mutane ba za su wahala ba a lokacin da zai tsaye zai tara su ya musu wannan jawabi. Sai ya jira har sai da aka yi zawali, sai ya tashi khatiban kenan. Faqala ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannu liqa al-adu, kada kuskura ku yi burin haɗuwa da makiya. Kar mutum yana zaune ya ci ya sha ya ƙoshi ya ce Allah ya kawo ran da za a haɗu da arna misali. Kar mutum ya yi wannan fata ba. Annabi ya ce kar ka yi wannan burin haɗuwa da makiya, duk da cewa haɗuwa da su ai jihadi ne, abu ne da ake so ko. To amma shi jihadin ba haka kawai ake so kawai ka je ka fada shi ba, ana so ka yi tanaji, ana so kuma in ya zama babu makawa, babu wata hanya ta isar da addinin sai an yi shi, to sai a yi shi. Amma in akwai hanyar isar da addinin, kar ka yi fatan haɗuwa da makiya. Wasallallahu al'afiya, ku roƙi Allah lafiya. Zaman ka lafiya, zama lafiya in ji Bahaushe ya fi zama ɗan sarki, kuma ya fi zama sarki. To ku nemi Allah ya ba ku lafiya. Fa idza laqitum, amma fa idan Allah ya kaddara sai an haɗu, in kun haɗu da su to fasbiru, ku haƙura, ku yi haƙuri, kar ku gudu, kar ku nuna kasawa da tsoro, ku yi haƙuri. Shine mahallu shahid na babin da muke ci. Wa alamu, kuma ku sani, sai zai yanzu zai zaburar da su, in yi abin ya zama babu makawa sai an yi yaƙi, to ku sani annal jannata tahta dhilali suyuf, ita fa aljanna tana ƙarƙashin inuwar takobi. Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa da baiwarsa da yawa masu wanda ya je jihadi, idan lokacin da za a sara mutum, shi ba zai ma ji zafin sara kafin takobin ya abin nan an zara, so ba zai ji, sai dai aljanna, ni'imar aljannan kawai zai ji. Shi yasa Anas ibn Nadar, in ban manta ba, a yaƙin Uhud sai ana yaƙi, sai yake cewa yana jin ƙanshin aljanna a bayan dutsen. Haka ya je ya dinga jihadi, ya dinga yaƙi har ya yi abin da ya shahada a lokacin. An ce an samu sara 80 da yankai, suka sara da suka 80 da yankai a jikin shi. To Allah cikin falalarsa sai da ya ba shi damar jin ƙanshin wannan ni'imar ta aljanna. Saboda abin da ke tsakanin mutum da aljanna wanda ke jihadi don ɗaukar kalmar Allah kawai mutuwa ne.
Kuma Allah ba zai bar shi zafin wannan kisan ba. In bindigan ne, kafin ta shiga jikin shi zafin ta, Allah ya zara. Wa annal jannata ta dhilal as-suyuf. Thumma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma munzil al-kitab. Ma'ana Allah manzo Allah sai ya baka shawa, ya baka hanyoyi ko kar kai fatan haɗuwa, kar ka zo kana addu'an Allah ya kawo ranar da za a yi jihadi. To amma idan ta zo kuma sai ya ce kai haƙuri, kar ka yi addu'a ta zo, in ta zo ka dage kai haƙuri. To banda ka dage ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi abin da ya wajaba a kanka, kuma kana neman taimako na Allah subhanahu wataala. To yanzu sai annabi koma yana munajati da Allah ya kawo masa taimako akan waɗannan maƙiyan da za su haɗe su. Qala Allahumma munzil alkitab, ya Allah, ya kai Ubangiji wanda ya saukar da littafi. In ma dai wannan littafin ya zama abun nan, wannan ƙasa da bihi hadal kitab shine alquran alkarim, ko kuma al a nan lil jins ba lil ahad ba, ko al lil jins, ma'ana wanda ya saukar da littattafai wa annabawa wanda daga cikin su akwai alqur'ani. Wa mujri saha, ya kafa hujja da al-ayatu ash-shar'iyya, su ne wanda ayoyin da Allah ya sauka a littafan shi, sannan kuma da ya yi Allah da ayoyin shi wanda ake gani, ayatul kauniyya. Wa mujriyas sahab, ya Allah wanda yake tafiyar da gizagizai, ba wanda yake wannan aikin ban da shi. Duk technology na mutum na bature har yanzu bai kai ya iya yin wannan ba. Don wannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala kada yake. Wa hazimal Ahzab, ya kai Allah wanda kake ruguza, kake karya ƙungiyoyi ko jam'iyyoyi, ƙungiyoyi na 'yan na kafirai, duk taron su, Allah kai kaɗai kake da iko, kake da ƙarfin da zaka wargaza su. Ihzimhu, ya Allah ka wargaza su, wansurna alaihim, ka taimake mu akan su. Wannan yana nuna ka hanyar da ake yin tawassuli, ka yabi Allah subhanahu wataala, ka faɗi wasu abubuwa da yake banta da su, sannan kuma ka faɗi, ka sifanta shi da sifar abin da kake so ya ma. Ko idan ilimi kake so, sai ka sifanta shi da sifa ta ilimi. In arziki kake so, sai ka sifanta shi da, ka kira shi da sunan shi na Ar-Razzaq ko Ar-Raziq. In wani abu kake so, sai ka kira shi dai da wannan sunan da yake da wannan alaƙar, sai ka yi tawassuli da wannan abu. Muttafaqun alaihi, Buhari, Muslim suka rawaito wannan hadisin daga hadisin Abu Ibrahim Abdullah bin Abi Aufa. Wa billahi tawfiq. Mun kai wa ƙarshen babin sabr. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya azurta mu da haƙuri saboda shi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya albarkace mu, ya albarkaci rayuwar mu, ya albarkaci zuriyar mu, ya kare mu daga dukkan sharri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna gamdakatar, kuma ya kawo mana ɗauki, ya yaye mana musibu da bala'o'i da tsoron da ya faɗa ya afku muke fama da shi a wannan ƙasa. Allah ya yi mana. هذا وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.